أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشيه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد ولا وسواس، وعلى آله وصحابته القادات الأقياس. To shine ya ce Zaidu wa atahu, sai zo mashi, ma'ana sai Zaidu ya zo mu annabi. Wa ma laja'aha, amma shi Zaidu bai kwanta tare da Zainabu ba. Ko da annabi ya aura mai aure da Zainabu, to shi Zaidu sai zan Allah ya haskaka mai a cikin zuciyar shi, yana ganin lalle wannan duk yadda aka yi wato aka annabi zai aure ta, sai dai irin yadda annabi zai aure ta bai san ta yadda me. Saboda wannan sai ta yi mai kurjini, ta yi mai haiba, sai zan bai ko iya kusantar ta kaɗu da ɗai. Inda ma dakhala alaiha, nan sadda ya duhuli akan ita Zainabun, sadda ma'ana ya ɗauko ta daga gidan uwaye ne, gidan uwayenta ya kawo ta gida ne. Duk da yake wuri guda ne, dama gidan annabi wurin gidan guda ne. Sadda aka ɗaura mai aure da ita, aka kai ta ɗakin shi. Haibatun kwarjini waqa'at, sai ta auku lahu ga Zaidu. Walam yabni biha, sai ya zama wato ya ka bai yi bina'i da ita ba, ma'ana bai take ta, bai kusance ta ba. Hatta faraqaha, har ya rabu da ita. Sai shi Zaidu fa ata lir rasul, sai ya zo ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kula yana cewa lahu ga annabi, sai yana cewa ana uridu firaqaha, ni ina nuhin in rabu da ita. Firaqa Zainabu, ina nuhin in rabu da Zainabu. Ar-rasulu, manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kula yana cewa to ma naqimta minha, me kai musu akan ta? Wani irin abu ne wanda iyaka kake inkari, kake musu akan ta, iyaka kaga baka mai har da zaka ce zaka sake ta? Ya ƙulu Zaidu, sai Zaidu yana cewa a'a, yana ce ma annabi ta takabbara, kawai ta girmo gare ni, wai ta zama mace ce mai girma bisa gare ni, ba ni iya wato ya ka fuskanta ta, bai iya wato ya ka muƙabala da ita. Wata ta'azzama, ta zama mace ce mai girma gare ni. Kamar sarat azimatan, ta zama wato mace ce wadda take mai girma gare ni. Haibar ta da kurjinin nata ya abin nan. Misali ne ya kaza mai, amma abin ya wuce haka nan. Shi sai Zaidu ya san martabar Zainabu, ya san martabar ta wato ya kaga nasabar da take da annabi. To wannan kwarjinin, kamar yanzu a ce aka talaka ya je a aure ɗin shugaban ƙasa. Ya ga ko gidan da komi da komi da zai je ya kaga an shirya mai da komi da komi. Sai yana ce ma annabi labudda an uɗalliquha, ba makawa in sake ta. Ar-rasulu, shi kawai manzo, ya ƙulu, sai yana cewa lahu gare shi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa gare shi ittaqillah, a'a Zaidu, ji tsoron Allah. Amsik zawjaka, riƙe matarka, alaika, gare ka. Wa huwa, shi ko annabi tare da haka ko da yake faɗa ma Zaidu haka, ya alamu, yana sani annal amr waqi'un, tabbat al'amarin nan wato ya kawo waqi'un, tun da dai Allah ya ba shi labari ya ce to Zaidu fa Da ka aura mashi aure da Zainabu, Zainabun nan wato ya kama takka ce, za mu ɗaura maka aure da ita. Annabi ya san wannan abin, shi annabi to wannan abin yake rihi ma Zaidu. Gashi kuma yana cewa ya ka riƙe matarka, amma wannan abin shine Allah ya mai ya zarge shi shi. Walakin daga dai shi annabi katama hadha al'amra, ya ɓoye wannan al'amari ga Zaidu, ya ce ya ka to ai Zaidu duk ƙarshen ta dai ya ka Allah zai ɗaura mana aure da ita. To shine wato shi ya ce haza huwa ma waqa, wannan shine abin da ya auku, la gairu, ba wani ne ba, kamar irin yadda to mufassirun suke faɗa. Kamatan kada alqur'anu, qur'anu ƙala ya faɗa, yadda muka faɗa haka qur'ani haka ya faɗa. Qur'ani lam yatruk shay'an, bai ba komai min haza daga irin wannan abubuwan da muka faɗa. To shi qur'ani ga nan, menene qur'ani yake faɗa? Wa irin sadda, kamar ya ce wa zukuru ya rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka tuna ya kai manzon Allah, sadda ta kulu kana cewa lallazi ga wannan an'ama Allahu da Allah ya yi ni'ima alaihi a gare shi bil islami. Allah wato ya kai ni'ima gare shi da musulunci. Ni'imar da Allah ya mai, domin babu wata ni'ima wadda ta zanta take wato ƙasan wannan. Wani amta kai annabi kai ni'imta, kai ni'ima alaihi bisa gare shi, shi Zaidu. Shi ko menene ni'imar da annabi ya mai? Ya kai bil itaqi yanta shi. Dun bawan shi ne, don Hadiza ta bashi kyautar shi, aka zo ya yanta shi. Bayan haka kuma ya tabanni da shi. Wa huwa Zaid ibn Harisata, shine Zaid wato ya ka dan Harisata. Sadda kai annabi kake cewa amsu zaujaka alaika, ka riƙe matakka ga kanka, wattaqillaha, ka ji tsoron Allah, fi amr dalaki, a cikin al'amarin sakinta. Kaga qur'ani haka ya faɗa. To yadda qur'ani ya faɗa haka iyaka shi ma shehun ya faɗa, to iyaka ba ƙari ba mai rage. Kai annabi wata kufi kana ɓoyewa fi nafsuka, a cikin nafsu ɗin kamar lahu budihu, abinda Allah mai bayyanar da shi ne, shi wannan abin kake ɓoyewa. Muzhirahu, Allah mai bayyanar da shi ne. Shi ne da ya ƙara cewa takafi wato fi nafsuka, kana ɓoyewa a cikin nafsu ɗinka mallahu budihu, abinda Allah mai bayyanar da shi ne. To hazihi, waɗannan alkalamatu, kalmomi, takafi, ta isa a gane dalilin hujja ala kalmi ma ya ƙulu ba'adul mufassirin, akan ƙaryar abinda sashin masu fassara suke faɗa na game da gehen iyaka annabi, a gane ƙarya su kai wato iyaka ne ma annabi kuma ba shi a cikin tafsiri. Kaga wato ya ka tafsiri faɗari fa ne ba da yawa ake gani, wato ya ka tafsiri ya cika, ya cika, ya cika, amma saboda ya ka rashin fatayi ga ƙaryayyaki cikin tafsiri, amma mai wato ya ka sai ka ga wato ba a iya ganewa. Annan nabiya dahir annabi sallallahu alaihi wasallam ahabbaha, wai shine masu tafsiri suka ce, cewar da masu tafsiri suka yi, wai annabi ya so ta, wata manna har annabi ya guranci anan lau faraqaha Zaidun, da duk a ce ya ka Zaidu ya rabu da ita, lata zawwajaha, da ya aure ta. Wai haka masu tafsiri suka faɗa. To kaga wannan wato ya ka saboda rashin sanin martabar iyaka na Allah, wato shi da sa har suka jingina wannan iyaka ga annabi, kuma suka tabbatar da shi, har suka rubuta su kuma suka abin nan. Ka ko ga ƙarya ce akai ma annabi. To waɗannan hukarar gane waɗanda duk duniya sun sunan ilimi. To ina ga wanda yake ya ka albasa da wai shi ya ɗauki kanshi malami ne, shi ya ɗauki muka mashi wani ya zo ya ce aka zai ja mutane, har ya ɗauki Ƙur'ani yana tafsiri. La'anna Allah, don shi Allah ƙala ya ce, abinda Allah ya ce, wata kufi, kai annabi kana ɓoyewa fi nafsuka, a cikin nafsunka, mallahu budihi, abinda Allah mai bayyana da shi ne, shi kadai Qur'ani ya faɗa. To allazi, wannan da annabi wato ba annabi katama ya ɓoye, to inna Allah sai budihi, wannan abinda annabi ya ɓoye shi, to shi Allah da sanu zai bayyana da shi. To ayu shay'in, wani irin abu ne abdahu Allah, Allah ya bayyanar da shi wannan da annabin ya ɓoye? Shi ne tazwijiha iyyahu faqat, aurar da ita gare shi, to shi ne annabi ya ɓoye kaɗai. Amma kaga bai ɓoye wancan ba, abin da masu wato tafsiri suka ce. Izan yayin nan allazi, wannan da annabiyu sallallahu alaihi wasallam kana yukfihi, ya yana ɓoye shi fi nafsi, to huwa shine shi annabi ilmuhu, sanin shi, shi annabin, Annahu sayuzawwijuha Allahu min rusulihi. Lallai wato yadda lamarin da sha'ani yake, da sannu Allah zai aurar da ita ga manzo ne. To shine wannan annabi ya ɓoye, la gairu, ba wani shi ba. To kaga yanzu sun haɗu wancan aka tarihi sun ce duk ga abin da annabi mai shine kawai annabi ya ɓoye. To sai Allah bayyana da shi, ya ce wa takashan nasa, kai annabi kana tsoron mutane, alhali wallahu ahaqqu an takashahu, Allah shine mahi cancanta ya kaka tsorace shi. To ana iya dibawa wato ya kawo irin tsoro ne annabi yake yi wa mutane, domin akwai tsoro na ɗabi'a, akwai tsoro wato ya kawo na nafsu wanda ya zama wato ya kawo zargi ne shar'an, wato ya kawo ga shari'a. Akwai kuma wato tsoro na ishfaqi. Shi tsoro wannan na ishfaqi ba abin wato ya kawo zargi ba ne. Abin da annabi yake tsoro, wannan al'amari ya bayyana, za a samu wato ya ka ƙasƙantaccen mutane waɗanda ba su yi nisa ga cikin halara ba sun yarda da shi, to amma daga nan nau'i na inkari zai shige su da wani irali wato ya kawo wato su bujire ma annabi, sannan kuma da shakki a cikin wato nubuwa shi. To wannan abin shi ne yake ne. To sannan sai yana tsoro in wannan abu ya auku gare su, to wannan abu zai nisanta su har ya zama wato ya ka al misali imaninsu ya warware. Daga nan da imaninsu ya warware sai su faɗa cikin kufuru. Kaga ba irin wancan tsoro ba ne na ɗabi'a, khawful ishfaqi ake ce mu mi wato ya kawo wannan. To ka diba, amma wato ya kawo khawful ishfaqi ne da yawa ake samun ya ka hamilu sir yana tare da al'umma, za ka gane su ya ka shi da ya kamata su su kiyaye haƙƙi ne, sai ka ga wato ya ka ba shi wato ya kame ba su ke kiyaye haƙƙin ba, saboda kamar makafi ne gare shi, shi ke kiyaye haƙoƙansu. Wannan abin da yasa yake kiyaye haƙoƙansu, wato duk tsoro ɗan wani abu ya bayyana gare shi, wani nau'i na inkari ko irali wato ya ka ko shakki a cikin wilaya tai ya shige su, daga nan wato ya ka sai su yi nisa ga imani har sai su kafurta ba su sani ba. Wannan abin da yawa ya ke gudana duk game wato ya ka ahlul lahi, bayan Allah, ya ka auliya Allah, balle ma a ce ya ka wato hamilu sir da haka yake abin nan. To amma duk tare da haka, idan al'amarin da za su gudanar, saboda annabawa da waliyai har abada duk abin da ya gudano su ya ka daga gehen janibin iyaka halara, wannan saman gaskiya suke daidai wato iyaka suke. To shi Allah yana iya zargin su iyaka akan wannan, saboda wato iyaka me ba su koma wato iyaka gare shi ba, sai suka koma iyaka ga wani abu. Kuma ka diba wa iyaka halal ne fa in ga irin mu ne. To lamma auhallahu, sadda Allah ya wahayi ila nabi, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annahu, lalle shi Allah sayuzawwijuhu, da sannu zai auren mai bi Zainaba, zai auren da shi bi Zainabu, ga Zainabu binta Jahashin. Alhali ga kuma annabi wa tabanna Zaidan, yayi tabanni da Zaidu, wai yayi da da Zaidu. Annabi ya ce Zaidu dan shi ne, ana cewa Zaidu ibn Muhammad. To shi annabi din, to dama in an fasarta ayan sai shi ya koma abin da ke kunshe cikin ayan shi yake warwarewa na zahiri, abin ba ni ba dan daban. Sai shi annabi khashiya, ya tsorata min jihatul bashariya, amma ta gehen bashariya iyaka annabi ya tsoro. Ita bashariya saboda ba ta iya ruska wato ya kami dukkan wato asrarul lahi, balle ta ruski iyaka wasu abubuwa. La min jihati shar'iyya, ba ta jihar shari'a ba annabi ya tsoro, balle ma har a ce wato iyaka jihar wato iyaka muwafaqa bi dariqati, balle a ce iyaka wato iyaka bil haqiqati, ba ta jangehin ba. Khashiya, annabi ya tsorata an ya taqabbalu munafiquna, gan munafikai wato iyaka su kama ƙarya, su ce wai iyaka yanzu iyaka rasulu gashi ya aure matar ɗan shi, su zo su ta ƙare ƙare, su ta ƙare ƙare. To da suna bakin rahama, amma rahama akwai wato ɗan girgidi kaɗan kaɗan, wannan abu ya ƙara girgide su, su hice duk gaba ɗaya su halaka. Kaga wato iyaka wannan iyaka khawful ishfaqi ne, amma wato iyaka ba don a ce shi can tsoro ba na ɗabi'a, ya ji zuciyar shi na rawarwaro yana tsoro wani abu, ba shi ke iyaka mai. To kuma sai a kwantar da hankali, haƙoƙa guda uku ne Akwai duk ɗan adam yana da haƙƙi wato iyaka ga Allah, yana da haƙƙi wato iyaka ga murshidi ne, yana da haƙƙi ga uwaye ne. To haƙƙin Allah shi ake gabatarwa akan haƙƙin wato iyaka murshidi. Haƙƙin murshidi shi ake gabatarwa akan haƙƙin uwaye. Tana ake cewa la da'ata lil makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Duk abin da to da zaka aikata kai ɗan adam, wannan abin da zaka aikata kowane irin abu ne, ka diba ka gani in ya ta'alluki da haƙƙin Allah da haƙƙin murshidi da haƙƙin wato uwaye. To ka sani ba wata ɗa'a ga duk kowane iyaka mutum ne a cikin a saɓa ma Allah. In ka ga wannan abin za ka saɓa ma Allah. To haƙƙin Allah kai ya faɗi, sai dai ka bi Allah. In kuma ka samu babu haƙƙin Allah daga haƙƙin wato iyaka murshidi sai haƙƙin uwaye. To haƙƙin murshidi shi ake gabatarwa domin shi ya ɗauke ka daga nan duniya ya kai ka wato ila alamul a'ala. Shi ko ubanka shi ya saukar da kai daga alamul a'ala ya saukar da kai ila alamul asfal. To haƙƙin shi ake mi ake gabatarwa. Ma'ana duk abin da shehin ka ya sanya ka ga tare da ubanka ya sanya ka wasu abubuwa, yi watsi da na uwayenka, ko da uwarka ce ko da ubanka ne, ka je wato iyaka ga ka biya haƙƙin iyaka shek. In ko ka kiyaye iyaka kan haka kana halaka. To sannan in babu haƙƙin su haka, sannan kuma uwaye su ko iyaka sai ka gabatar da duk haƙƙin su shi ke gaba da na kowa. To kaga wannan gashi wato tsoro ne na ishifaki, amma Allah ya zarge shi ya ce ya za a yi a ce har ga haƙƙin muka dibi haƙƙin waɗansu wato iyaka kana wani ɗare-ɗare iyaka ga zartar da mai umarninmu. Kamar wato abin da wurin yake nufi kenan. To haza khashiya anna Muhammadan, wai su munafukai su ce Muhammadu tazawwaja zawjata ibnihi, Muhammadu ya auri matar ɗa ne. Wannan abin shi annabi ke tsoro ga yadda ya kame. To amma kaga wato tsoro na ishfaqi, amma su haka za su waɗi wannan na suka. To ai ba aibi ba ne. Wa hadha waqa, wannan ya auku fi'ilan kan aikace ya auku, kuma suka kama maganganu suka kama haɗi. To wa hadhihi al makhafa, wannan tsoro ita ce wannan da alhaqqu Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ya ɗaukaka lamahu ya zarge shi alaiha akan wannan iyaka ita tsoron. Kamar annabi ya gabatar da haƙƙin wani akan haƙƙin Allah. Wai annahu cewa shi kana ya zamo yana bagi yana kamata lil Mustafa ga abin zaɓi sallallahu alaihi wasallama ana la yaltafit, ka annabi zai ya waiwaya ila ma sai ya ƙuluhun nasu zuwa ga abin da mutane suke faɗa. Ba da ma amara Allah bi amrihi, bayan har Allah to ya ka tabaraka wa ta'ala ya umarni da irin nashi umarnin, har annabi waiwaya. To shine iyaka Allah ya zarge shi a nan. Daris ka nuhi wato ya ka al'amarin me, wato ya ka abin da Allah ya umarni a kai nai, ba wai har sai ka waiwayi iyaka abin da mutane za su ta huɗu ba iyaka har ka yi wato iyaka mi shi wato iyaka tsoro na ishifaki ko ga wani halaka ko ga yayi kaza ko ga wani kaza ko ga yayi kaza. A cikin yin umarnin Allah da haka iyaka akwai wata hikima Allah wadda za ta bayyana. Duk in ana tare wato iyaka daga cikin halara duk gaba ɗaya an sallama an komi. To in ana yi tare haka nuru dis, in Allah bai kawo jarabawa to Allah bai hitar da munafuki. Wato aka da la'ifi da komi. Ana nan, ana nan, Allah sai Allah kawo wani irin tashin hankali sosai. Da ya kawo jarabawa nan, to yanzu nan iyaka wato waɗanda suka sallama 100 bisa 100 waɗanda ke ciki yanzu za su bayyana, waɗanda ko suka zan ‘yan daɗin baki ne da komi da komi sai su bayyana. To kaga akwai shi mi ciki. To saboda haka iyaka ina ruwanka da tsoron wato iyaka khawful ishfaq, wato iyaka al-misal zartar da abin da iyaka Allah zai wato iyaka mi ya hore ka. Daga nan in girgiza za a yi, a yi girgiza. Zaidu daga nan fa zahaba sai ya tahi ma kadar bai samu iko ba ala imsakiha akan riƙe ta. Daga nan faɗa riƙe ha sai sake ta. To.
To falamma ɗallaqaha, yayin da Zaidu ya sake ta, wanqadat iddatuha, iddata ta ƙare. Ar-rasulu, shi ko manzo, arsala, sai ya aika ila Zaidin. To mu haɗi ba iyaka mu ga inda ake cin riba, inda ake zama wato namiji. Shi Zaidun da ya sake ta, da ta ƙara idda, sai kuma annabi ya kira Zaidun ya ce, to kai Zaidu, je ka nemo na aurenta. To yanzu in ba yadda da hukuncin Allah na in ba mai ya ka gani? Kai ne gidan shehu, kana zaune kwata-kwata ya ka sai ka saki matarka. Bayan ka saki matar ta ƙara idda, sai shi kuma shi shehu sai ya aike ka ya ce ya ka ce je ka nemo na aurenta. Kuma duk ba ce gwiwa me a mu fara ji don Allah shi jarabtawa ke wallahi ana tafiya iyaka sai Allah ya ɗauko ta irin jarabawa mai nauyi, ya sanyo ta iyaka daga nan wato aka mai ɗakin hita bawa hita. Sai aika shi sallallahu alaihi wasallam. Qala lahu, sai annabi ya ce ga Zaidu, izhab ta ila Zainab, zuwa ga Zainab, iki dafa bidatta aure li gare ni, je ka nemi aurenta. Qala Zaidun, Zaidu ya ce, lamma dakhaltul baita, sadda na tafi na shiga cikin gida, ina shiga cikin nan ma tajarra'atu ala dukhul alaiha, ban yi ƙarhin gaba ba in shiga inda Zainabu take, sai kunya ta kame ni da tsoro da komi. Amma ba wai ya ƙi bin umarnin annabi ba ne, kunya ne saboda haibar da ta yi mai da kwarjinin da ta yi mai, ga ta iyaka kuma ya uwar manzo Allah. Ya ce sai wannan ta kama shi. Lamma yayin da ar-rasulu, manzon Allah, khaɗabaha ya biɗe ta sallallahu alaihi wasallam. To ya ce sadda annabi ya biɗe ta, wai sadda annabi ya ce je ka nemo mana aurenta, tun wannan lokaci shi Zaidu ke faɗin wannan magana, ya ce alimtu, sai na sani, annaha sarat min ummahatil mu'minina, ita ta koma tana daga cikin ummahatil mu'minina. Wannan ya zo da shi khilafal muqtada. Abin da ya kamata Zaidu ya ce, alimtu, sai na sani, annaha satasiru min ummahatil mu'minina. Ya ce amma da duk annabi ya ce Zaidu je ka nemo mana wance, sai na san har ta koma cikin ummahatul mu'minin. Kaga wannan khilafal muqtada. Tunda ta koma din tabbacin ya tabbatar da iyaka lallai Zainabu wato ba mai darajar da ya dace da ita in ba annabi ba. Irin yadda martabar ta take da darajar ta da komi. Faƙala, sai Zaidu ya je ya ce mata, abshiri ya Zainab, albishirinki ya ke wato Zainabu, ki farin ciki. Fa inna Rasulallah, sande manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yuzakkiruki, yana biɗa aurenki. Qalat, ta ce, hatta u'amira rabbi. Ta ce to je ka faɗa mashi sai na saurari shawartar Ubangiji na. Kuma sannan ka je ka faɗi hatta tusalli. Sai ta ce mashi har sai fa ta yi sallah tukun. Listikaratu, dun biɗan yin istihara, ta gani abin da Allah zai faɗa mata. Idan ta je ta ga waɗannan abubuwa, wa tu'ɗil jawaba, daga nan in ka so ta ba da jawabi. Ta faɗa ma Zaidu haka. To sai Allah tabaraka ta'ala ce falamma qada Zaidun minha wadaran. Kaga wancan annabi da shi da Zaidu suke wannan abu. Allah ya ce sadda Zaidu ya ƙara buƙata minha daga iyaka Zainabu, zawwajnakaha, kai annabi mun aura ma ita, mun aura ma ita. At-tazwij, aurarwa, waqa'a min al-hadarati, ya auku daga hadara. Sai to falamma, yayin da zawwajnakaha, nazalat, ta sauka, tana sauka kaga ba wanda ya san me. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam masha fauran, sai ya tafi da gaugawa ala isri Zaidin, kan bayan Zaidu. Shi Zaidu ya je can, ana can ana wannan takaddama, ita can tana faɗa mai haka tukun, ta ce ya ka je ka ce mai annabi, wato ya ka zan je ina filfili, har ta tashi ta miƙa iyaka ta nufi masallaci. Wato ya kan sai na je na yi filfili, na yi istihara, na yi komai, sannan iyaka in ba da jawabi. Sai shi annabin fa'ata, sai annabin ya zo wa jalasa ma'aha, ya zauna tare da ita, hiya zawjatuhu, ita ce matar shi al'ana yanzu. Sannan ya karanta nassin wato ya kame.
Wa ashba al muslimina, annabi ya ƙosar da musulmai hubzan da masa, wa lahaman da nama, aulama annabi ya walima li Zainaba saboda auren Zainabu. Ma lam yulam, abin da bai yi walima ba qattu da ɗaya li nisa'ihi ga mata ne. Ya mata walima abin da bai taɓa yi ga mata shi ba, hatta annahu zabaha shatan, har annabi ya yanka akuya. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa to ku sani wannan hukuncin mun gudanar da shi wato tun a cikin azaliya. Likai harajin dun kunci da wahala. La yakunu wato ba zai zama ba alal mu'minina ga mu'minai, dukkan jama'an mu'minai gaba ɗaya ɗinsu, fi azwaji adiyaihim a cikin auren wato barwansu, ko ma'ana auren matan barwansu. Adiyaihim jam'i ne na du'in, abin da ake ce ma du'in, ɗan da kai tabanni da shi, ɗan da ba kai ka haife shi ba kace ɗanka, to shi ake ce ma du'in. To jam'i ne aka ce adiya'un, aka ce barwansu. Duk wanda ka riƙe shi kace ɗanka ba kai ka haife shi ba, to don Allah ya ce aka don ga wahala da kunci ya zangare su, su musulmai su san wato ya ka suna iya auren ɗinsu. Idza qadaw minhunna wadaran, in sun ƙara buƙata daga gare su, amma banda inda kamar yanzu a ce aka ka riƙe wato ɗanka, ma'ana wanda ke ce ma baba, ɗan wanka ko ɗan ƙananka, sai kai mai aure ko aure da kanshi sai ya saki matar, ba ta yi ma daɗi ba, to sai ka biɗe ta ka aura. To duk wannan ka aure ta iyaka misali ka ta ka jabbara baƙin cikin nan nata, to don gare zan kunci ya zan gare ka, wato iyaka alal misali ka zo da a ce halal ne da ka to halal ne, tunda ai wanka ya haihe shi ko ƙaninka ya haihe shi ko duk wanda iyaka na misali kuke yin adatan ga al'ada ka riƙi mutum sai ana cewa ɗan wani, duk wannan in ya saki mata sai ka aure ta. Amma sai ya ƙara buƙata banda inda ya sake ta yana cewa iyaka na misali yana biɗa aje aure mai biko, to wannan wato iyaka ba za ka aure ta nan ba sai ya ƙara buƙatar ku, ko da an ce a shi kwata-kwata. Wa kana amrullahi, wato al'amarin Allah, wa ma'ana bai gushe ba mukawwinun, wato iyaka shi mai kasancewa ne. Wannan tajalli iyaka kullum yana wahalar mu. Wai wato amrullahi, al'amarin Allah to iyaka wa kana bai gushe ba, wato iyaka me shi mukawwinun mai kasantuwa ne. Maqaliyahu ga mahukunta ta. Duk al'amarin Allah da ya hukunta shi, ya hukunta shi ne fi azaliyatihi, a cikin azali shi ne, sai dai al'umuru yubdiha wa la yabtadi'uha. Maf'ulan, mukawwinun mai kasantuwa ne, iyaka shi ne maf'ulan wanda ake aikatawa ne. To innal hikimata, har yanzu iyaka bayanin waccan ayar zaka ji ya hitar. Haƙiƙan hikima fi tazwiji Zainaba, a cikin auren Zainabu da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, al-mu'minuna mu'minai an ya'lama ya sani anna la haraja babu kunci fi tazwiji a cikin auren, a cikin yin aure bi zawjatil abna'i da matayen ɗiya al'adiya waɗanda yake iyaka na da'awa. Irin wanda mutum ya ce iyaka wani ɗana ne, wannan iyaka ai ɗana ne, amma alhali ɗan wanka ne ko ɗan ƙaninka ne ko ɗan wani sabba can ko iyaka tsananin Allah ya haɗa kawunan ku iyaka tsakani. Manidda'a duk wanda ya yi da'awa anna fulanan lallai wani waladuhu ɗan shi ne, alhali walaysa waladan haqiqatan bai zan ɗa ba ga haƙiƙani don saboda ba shi ya haihe shi ba. To fa yajuzu yana hallanta shar'an an yatazawwaja yayi aure bi zawjatihi da matar shi idza dallaqaha idan ya sake ta. Wannan yana hallanta. To balle yaranci yasa ya sake ta, kai ko ka san wannan mace ce wadda ta tare da dukkan kowace irin sharuɗa, ga ta saliha, ga ta da kyawo ga zahirin jiki, ga ta kuma da iyaka kyawo ga wato zuciya. To kaga ta tare da siffa me?
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا.
To ma kana wato min harajin, kunci da wahala ko laihi ba shi, shine bai zama ba alan nabi ga annabi fi ma farala lahu a cikin abin da Allah ya raba lahu ga annabin. Ko menene iyaka Allah ya raba shi, ya raba shi. Wannan ana cewa wai yankawa tun cikin wato diwani na azaliya, iyaka haka Allah ya raba ga kowa. To wanda ya raba shi wato iyaka ala nabi, haka nan ko alal wali, akan wali, duk irin abin da hamilu sirri ya gudanar, irin waɗanda yake iyaka waɗanda ba su shiga iyaka halara ba sosai, ba su san wato iyaka lallai babu magana irin nafsu ko irin magana ɗabi'a ko irin magana shaidaniya ko irin magana iyaka wato hubbud duniya, babu irin wannan iyaka abin da duk kaga ya zo, ya zo ne tun daga halara, waɗanda ba su iya idrakin iyaka haka, wanda ba su iya ganowa, to duk ba laihi kaf ɗin su wato iyaka haka ga ko ba annabi ko iyaka sahibul waqti ga duk abin da suka gudana. Ina abin da Allah ya raba da gare don an ga yayi wani abu. Allahu Allah ahalla Zainabu, shi ya halalta Zainabu li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To al'amur, wannan al'amari da Allah ya gudanar, salihun mai kyautatuwa ne bainahu tsakanin shi Allah wa bainal, tsakanin annabi wato wa bainallah fi haza a cikin wannan izan yayin nan. To ma kana yana bagi bai zama wa yana kamata wai an yi taharraja man tadawala alsanat, wato min tadawala alsanatil munafiqin. Shi annabi an yi taharraja kuntata, ya damu, ya yi bakin ciki daga tsawaita wa halusan munafukai. To gare da damu da wannan abu. Duk abin da iyaka Allah mai, to haka iyaka mai hamil suriki. Duk wasu abubuwa wanda zai yi gudanar da su, ba shi gudanar da komai wato iyaka sai da izinin halara, sai tare iyaka da waridi. To wasu abubuwa wanda yake iyaka ya zan in waɗannan abin ya zan ya riga ya bayyana da su ya gudanar, to bai kamata ba irin waɗanda aka samu la'ifai wato masu rauni suna ta tsegumi suna ta komi a ce wai har wannan abin kuma ya koma shi ya shagaltu da bai tun da iyaka halara haka ta iyaka hukunta tun cikin azaliya dun bayyana shi iyaka dun tsoron iyaka waɗannan mutane. Don za a yi girgiza ne. Misali, sunnatin lahi shi ne ce ka sunnatin lahi. Waɗannan irin abubuwa iyaka ba wai yanzu suke faruwa ba. Abu ne wanda ya zama farko sunnar Allah ne tun da biyu cikin waɗannan halau da suka shuɗe. Min qabl kahin wannan ƙaliya ta annabi wato iyaka da dukkan ƙaliyoyi masu zuwa. Min al-anbiya, wannan abu ya shuɗe daga cikin annabawan da suka gabata. La harja, ba kunci alaihim ga annabawa da suka gabata fi zalika a cikin wannan. Annabawa sun yi aure, sun auri budurwai, sannan kuma sun auri zaurori. Annabi Dawuda matar shi 100, sannan ya yi kuma wato sadaka wato 300. Annabi Sulaimanu ya yi mata 300 wadda ya aure ta da aure ne, sadaka 700, matan shi 1000. Wa kanar anbiya kuma ya yi aure tsakanin wato 'yan mata da zauru. Annabawa to ya zama ya tazawwajuna bil abkar, suna yin aure da 'yan mata take. Wa mudallaqatul gairi, da kuma abin sakin wani, duk annabawa sun zo suna yin haka. To haka ma auliya'u suna yin aure da budurwai kuma suna yin aure da me? Don aure ka sani sunna ce, abu biyu ce wadda ya zan tun daga farkon Annabi Adamu har duniya a shiga aljanna da su za a shiga. Shi aure sunna ce tun daga Annabi Adamu take tun daga farko. Haka kuma sunna ce ga kowane ba annabi, haka ne sunna ce take ga kowane wali. Haka ne yin imani da Allah sunna ce tun daga Annabi Adamu take har ya zuwa iyaka ga kowane wali sunna ce. To wannan iyaka ba a taɓa samun inda wato wani hukum abin ba a samu wai a ce iyaka wata da'ira daga cikin da'irori an shafe wannan hukuncin ba. To wa kazalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yajuzu lahu, yana hallanta gare shi an yi tazawwujan nisa'a, yana hallanta ya auri mata take, sawa'an mata take nan da aura ya za afkaran budurwai ne aw mudallaqatul gairi, Ko a bi sakin wani ne iyaka duk yana hallanta ya aure su. Wato iyaka kama kana wato iyaka da auriya, kamar yadda ya zama wato iyaka ga waliyai. Wa kana amrullahi, wannan irin wannan aikin shine wai al'amarin Allah bai gushe ba. Ƙadaran abin ƙaddarawa ne fi azaliyatihi, a cikin azaliya ta yi makaduran abin wato hukuntowa shine abin ƙaddara. Ay qara'an maqaliyan, hukunci ne wato abin hukuntawa fil azaliyati, a cikin azaliya. Sai dai da yake al'umuri yubdiha wa la yabtadi'uha, yanzu yake bayyana da abin. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fatazawwaja Zainaba. To haza wannan jaza'uha shi as sakamakon ita Zainabu. Lamma radiyat, sadda ita Zainabu ta yadda bi ikhtiyarillahi, da zaɓin Allah, wa rasulihi, da zaɓin manzo ne, tazawwajaha min maula, da shi annabin ya aurar da ita ga bararren bawa. To wannan ta yadda da dama da hukuncin Allah, tunda sai da ta kawo tsegumi aya ta sauka akan haka. Nan take ta sallama ta ce iyaka ta yadda da hukuncin Allah. Wa Zaidun la ta, to shi kenan ya kai mana ya gano. To wa Zaidu, shi ko Zaidu, kaga wannan sai Allah ya saka mata dalilin taslimin ta ta auri manzon Allah. To wa za ta aura wanda ya wuce mata manzon Allah? To jama'a ya kama lura, duk irin hukuncin Allah da ya sauka gare ka, maza nan take ka taslimi ka miƙa wuya. Kana sallama wato ya kame shi a ce riban ka. Yanzu ga jaraba Allah ya kawo mana, jarrabawa Allah ya kawo mana ga ƙasar Najeriya. Duk wanda aka ɗauke shi kidnapping ko aka kashe ɗan uwan shi ko aka ɗabin nan, nan take abin yana aukuwa gare shi sallama, bai da ja, iyaka ga hukuncin Allah ne, ya riga ya ci tsira, ya ci riba. Amma da irin wanda ake sace mashin ko a sace mota, iyaka ana sacewa kawai ya taslimi ya saka ma Allah, to wannan ya ci riba. Amma wannan sai ya samu yan bori ko malamai a buga, a buga, a buga, iyaka abu ya gagara, sannan sai ce kai haka Allah ya hukunta, tare kirshi dan. Wannan hukunci a ban wasa fa, wurin cin riba ne. Duk irin wato abin da Allah ya zo maka da shi tun farko nan take ka sallama baka da ja. To kaga dai ita nan take da sallama ta kaga abin da Allah ya saka mata da shi ta aure manzo Allah. Shi ma wa Zaidu, Zaidu shi ma abin da Allah ya saka mai, kadiba matar shi ce, bayan ya sake ta kuma annabi bai ga amini ba wai sai shi ya ce je nemo mai auren ta, kuma ya tashi ya tafi. La tajidu ismu sahabiyin, ba ka samun sunan sahabi mutlaqan, duk sahabban nan 100,000 da 20,000 da 4,000 ba za ka same shi ba fil Qur'ani, a cikin Qur'ani nassan an haɗu sunan shi ƙarara an bayyana, ba ka samu. Ko su Abubakar su Usman su menene, sai dai ka ji gugar zana, a yi ɗan ishara sai ka ji an ce ai abin da ake nufi wani, amma dai ba hito kiri ba. Illa ismu Zaidun, sai sunan Zaidu. Haza ta'anisan, wannan ɗebe kewa ne da haso lahu zuwa ga Zaidu. Wa jaza'un, kuma sakamako ne wanda Allah ya yi ma Zaidu lahu, saboda yadda shi Zaidun bi qala'illahi, da hukuncin Allah tabaraka wa ta'ala. Kadiba ya kanu zan saboda tsananin mai sallamawa ta yi nan take. Wato da annabi ya ce to tun da ka sake ta, je kai kanka na wakilta ka, ka je ka nemo na aurenta. Bai wani tsaya ba, bai komai ba, iyaka sai yadda da kuma hukunci Allah ya tahi. Yana zuwa suna cikin magana sai ga annabin ya shigo. Kawai daga shigo shi sai zauna inda shi hidda take, sai karanta musu iyaka aya. Nan take sallama ce bai da ja, ya ta ko farin ciki. Lamma faraka Zainabu, sadda shi Zaidu ya rabu da Zainabu, wa tazawwajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya aure ta, sai farha Zaidu ya farin ciki bihi da wannan abin, ya ce kai ai kun ya kai yadda Allah ya sa wannan mata ya kai min, Allah ya raba ni da ita kuma ya kai annabi ya aure ta, na farin ciki ashaddul farahi, mahi tsananin farin ciki haka yake. Sarra, ya yi murna bihi da shi a kasaru min gairihi, mahi yawa daga wurinsu. Irin murnar da Zaidu ya yi wato aka ba a samu wanda ya yi wannan murnar ba. Fa annasahu Allah, da Allah ya dibo cikin zuciyar shi ba munahuci ba kaza ba ko, sai Allah ya ɗebe mai kyawa. Lamma yayin da qarinatuhu, mata ta Kana ya matar ya zan ita ce bintu ammata, ita ce ya amiyar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa faqadaha, ya rabu da ita, kuma wala ne bi zalika, ya yadda da wannan, sai annasahu Allah, sai Allah ya ɗebe mai kyawa, bi an sara ismuhu wahaya, sai sunan Zaidu Allah ya mime, ya ce to Zaidu, na jarabce ka da abu. Wato ana ce ma Zaidu ibn Muhammadu na ƙwace na ci gara ƙara cewa sai da a ce Zaidu ibn Harisa. Kaga da yana babbar daraja, ana cewa Zaidu ibn Muhammad. Aka gwada shi aka kawo da shi ƙaramar daraja, aka ce Zaidu ibn Harisa. Ba mai shi ƙaramar daraja ba. Kuma wannan ƙaliyar da ta haddasu duk guda guda suke kwata-kwata ya kan san sai dai murna ta yi. Sai Allah ya ce na mai da sunanka wahayi. Kadiba duk sahabban nan guda huɗu aka gaba ɗaya ba su samu me. Saboda yadda da hukuncin da Allah ya yutula, ana karanta sunan Zaidu ila akir dahar, har zuwa ƙarshen iyaka har duniya ta ƙare ana karanta sunan Zaidu. Haza arfa'u qadaran, wannan shine mahi ɗaukaka daraja min Zaidin, daga Zaidu a ce Zaidu zaujatu binti Zainabu. Shin da a ce mai Zaidu mijin Zainabu, da a kama karanta sunan shi a cikin har ƙarshen zamani cikin Qur'ani ma. To wai abin da ke karantar da mu ne wuri ya karanta misali, in dai ɗan adam ne kana cikin wato ayyamu tajribati fi ayyamika. To duk abin da Allah ya jarabce ka nan take, komin ɗaci ne da makaki ne, wato ya ka almisalin maza ka sallama ka ce baka da ja. Haka dai Allah ya hukunta baka da ja. To shi a cin kan me? Shi ne sa kake jin annabi yana cewa as-sadamatu, wato ya kai me? As-sabru fi sadamatul ula. Da wata mata ya ka ɗanta ya mutu, ta biyo shi wato ga kabarin, ta kasa haƙuri, ta haye kabarin tana ta kuka, tana turmuje turmuje. Annabi ya zo wato ya kai tsawatar da ita, ce ya ka ta bari. Ta ce kai ka san musibar da ta same da kake bani wa kaza. Ta so da annabi da faɗa. To annabi ba jayayya ya kan sai ya ta tayi shi. Ko da ta kama ta ya tayi shi. Sai da ya wuce aka ce kin san wanda ke kan matsa? Ta ce aka ce ai shi ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ta ce la la la. Sai ta tashi ya ka ta bishi, ta je ta ishe shi aka zancen ya Rasulullah, to na yi haƙuri da kace. Ya ce a'a na asabru fi sadamatul ula. Ai haƙuri a cikin musibar farko, sadda musibar farko ta banke ka, to sannan in kai haƙuri ya ka sa'an nan ne ka ci riba. Amma da baya ka rasa yadda za ka kai haƙuri, to ko kaɗan. To Ramadan wurin gewayo a nan ala wato ƙadarar Allah, akan ƙadarar Allah tabaraka yayi albarka wa ta'ala. La yakunu, shi wannan bai zama wa illa ma qaddara Allah tabaraka wa ta'ala. Abin da yake ni wato sai ya dakka da abin da Allah ya kaddaro tabaraka wa ta'ala fil azaliya. Da bala'in da ya same ka iyaka yana samuwa, to nan da kake da to shine iyaka madar, to nan ne iyaka ka samu riba. Su'ila Junaidu, an tambayi wato iyaka Junaidu. Shi Junaidu ana ce mai shugaban wato iyaka sufaye, wanda ya fara ba da ɗariƙa daga cikin ɗuruƙul auliya, manzo Allah ya fara ba da ita, ya ba manzo, ya ba iyaka Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya ba iyaka ɗan shi Hassan. Wato Hassan ya ba iyaka wannan Hassan Busra. Hassan Busra ya ba iyaka Ma'ruful Karki. Kai a hankali hankali har ya zuwa ita zo ga Junaidu. To ga Junaidu aka fara sanin ɗariƙoƙi na auliya. Amma can duk da take iyaka kamar dunkule, kamar cikin duhu. To shi Junaidu nan shi ne sa ake shi shugaban sufaye, amma ba wai don shi ne farkon wanda ya fara mai ɗariƙa ba. An tambaye shi, a wai zinin arifu? Aka ce Shehu Junaidu, wai arifi yana yin zina? Ala sai ya ce wa kana amrullahi qadaran maqdura. Haka kawai ya kawo. To kaji amsa daidai ya ba da. Qala Ibnu Ada'illah, Ibnu Ada'illah ya ce, law su'ila, da za a yi tambaya, hal wato qalbul arifi, yalla zuciya arifi ya ta'allaqu bi ghairillah, yana ta'alluqi da wani Allah? La qala, ya ce shi kam da zai ce la, in dai arifi ne to zuciya shi iyaka ba ta iyaka ta'alluqi da wani Allah. Haka ne. Ai wato ya kayan kwantar da wato hankali, annabi yana cewa mutu qabla an tamutu.
Ba ka sanin da motsinka da ibadarka da komai ba ka sani, duk ɗan halara zuwa haka yake. Wato kwata-kwata wannan iyaka ɗan motsin da ake iyaka motsi ne irin wanda yake ba mai ba, kamar a ce iyaka kana wasa da takaba ne. Takaba aka gane ta iyaka maciji ne kana wasa da ita komai ba ta mai. Kamar wato iyaka haka nan ne, ba nafsu ba komai ba abin nan. Saboda albarkacin halara. Amma al'af'alu, amma ku sani duk ayyuka waɗanda ke bayyana iyaka zahirin duniya duk gaba ɗaya. To wannan fa tajri wafqal mashi'a, tana gudana ce dace da wato iyaka mashi'a Allah. Ita mashi'a Allah nan abin da ake ce mata mashi'a ga istilahiya ne yanzu shi ake ce mata tajalli. To fa kullu kamalin wato fi haqqin lahi, dukkan kamala a cikin haƙƙin Allah, naqasun naqasu yuqabiluhu, yana dauranta wannan kamala amma a cikin haƙƙin Allah. Amma sai an kwantar da hankali an ji yadda wato ya kashi mai littafi zai hitar da abin. Amma naqasu ɗin nan fi haƙƙin abdi, ga gehen bawa yake ba ga gehen Allah ba. Wai ma'ana wai ba ga gehen halara ba. Inda al'abdi, ku sani yana gun bawa minan naqa'is na duk naƙasa. Qadra ma inda Allah wato minal kamali, gwargwadon abin da ke gun Allah na kamala. Duk abin da ke gehen hala na kamala kaf ɗin shi wato iyaka yana ga bawa iyaka wato minan naqa'is na naƙasu. To ma ma'ana haza, meye ma'anar wannan yadda za a gano wannan abin da aka faɗi yadda iyaka mutane za a hidda su cikin duhu? To ma'ana haza, ma'anar wannan, annal kamala ta dahir, duk kamala kaf ɗinta kullan, duk kamala iyaka ya tabbata lillahi ga halara, ga Allah take kaf. Iza ittasafa, idan shi Allah ya siffantu bi jami'i kamalatihi ga taron duk kamalatai, to lan yabqa lil abdi, ba abin da ya rage zuwa ga bawa illan nuqsan, wato iyaka sai nuqsani kaf. To har yanzu dai ba hitar da abin ba yadda za a mi. Wa kullu naqasin, dukkan wato naqasa fi haqqil abdi, a cikin haƙƙin bawa, to kamalun fi haqqin lahi, kamala ne a cikin haƙƙin Allah tabaraka, ya yi albarka wa ta'ala ya ɗaukaka. To ga yanan zai ƙara hitar mana da wannan abin. Ƙaddara Allah, Allah ya ƙaddara ala abdin akan bawa salihin nagari, salihin bawa. Annahu wato cewa shi wannan bawan salihi ya sharbul kamra, zai sha giya al'ana ga yanzu. Fa sharabal kamra, kuma sai ya sha giya. Shin salihin mutum wanda aka gane shi ya kame, sai ga shi ya sha giya. To haza naqasun, wannan an kwantar da hankali naƙasa ne. Salihin mutum wanda aka mai da shi ya ka duk gaba ɗaya ba na ɗaya gare shi wajen salihantaka, sai ga shi ya sha giya ko ga shi ya zina ko irin wannan kidnapping na aka kama shi yana da hannu dumu-dumu, wato ya ka alal misali, shin naƙasa ne gare shi ko ba naƙasa ba ne? To haza naqasun fi haqqihi, amma huwa kamalun fi haqqin lahi. Amma sai dai satar da yayi ko kidnapping da aka kama shi ko zinar da yayi ko shan giyar da yayi, to shi kamala ne a cikin haƙƙin Allah. Har yanzu abin bai hita ba. Innan naƙasa, sande naƙasa fi haƙƙin lahi a cikin haƙƙin Allah, an yakuna gaira ma yuridu. Abin da shi Allah bai nuhi abin a ce ya tabbata ya kasance, to shine naƙasa ga Allah.
Gaskiya bai ba.
To sai a ce wannan salihin da ya sha giya, ya sha giya amma ba haka Allah ke nuhi ba. Ko a ce wannan salihin ya afka cikin zina ko ya afka cikin sata ko yan kidnapping, amma ba haka Allah ke nuhi ba, to shi an naƙasa. To wannan abun da Allah ke nuhi ne. Sai dai shi gare shi ya kai naƙasa ne, amma me ne kake ji, ta'ala Allahu an yakuna ma la yuridu fi mulkihi, in ji mai risala. To shurara ka ji, duk wannan kashe-kashe, duk zuhuri da yake bayyana na nan cikin wato duniya na yanzu, da irin can wurin irin wato Falasɗinu, da duk irin abin da yake bayyana da Ukraine da komi da nan, wato ya ka kana aza laihi, wato ya ka ga inda yake bayyana ka zama shirki. Wai a ce wannan abu lalle ba haka Allah ke nuhi ba, to ta'ala Allahu an zalika uluwwan kabira. Sai dai can inda yake bayyana abin can ne iyaka naƙasu yake. To haka ake so iyaka misali kar Ka sake ka ga wani abu, wato iyaka wai wannan abin ba haka Allah yake wuni ba, ba haka yake bayyana da shi ba, ba haka yake nihi ba gaban da shi. To wannan kaka kurkur ka ɗauki haka. Ko menene ka gane shi daga halara, kuma halara haka take nihi bayyanar da shi. To wannan shine mi. Wa idza waqa'a ma arada Allah, idan abin da Allah ya nihe shi ya auku, to fa huwa al-kamalu fi haqqillah, shine kamala a cikin haƙƙin Allah. To wal kamalu fi haqqillah, ka sani kamala a cikin haƙƙin Allah aula min al-kamali, shine mahi kamata da kammala fi haqqil abd, a cikin haƙƙin bawa. To wa hada al-farqu, wannan shine rabewa bainal wali wal fasiq, tsakanin wanda aka ce wannan na Allah ne da wannan fasiki. To amma rabewar wato iyaka sai mun ji yadda zai zan ya rarrabu. Kama ya ƙulu Jaili, kamar yadda wato ya kashi Abdulkadir Jailani yake faɗa. Shi Abdulkadir Jailani shine iyaka zai rarrabe irin wannan tsakanin fasiki wato iyaka da komi. Magana shi da zai ba da bayani. Ya ce Iblisu, Iblis alla'inu, la'antaccen Allah. Lammamtana'a, sadda ya hanu, mina sujudu, ga sujjada, li Adama, ga Annabi Adamu, sadda Allah ya ce ba'ada zalika. Bayan Allah ya ce sujada ya ƙiya, sai bayan wannan sai Iblis ɗalaba an ya tuba alaihi, sai ya biɗi ya tuba alaihi ga Allah. Wai ɗalaba min Allah tabaraka ta'ala an ya tuba alaihi, sai ya biɗa ga Allah tabaraka ta'ala ya tuba ga Allah. Wai afuwa anhu, kuma Allah ya afuwa gare shi bayan ya ƙi. Wa ƙala, sai Allah ya ce, to ka san Allah san komi. To amma ga mala'iku su kuma iyaka wani abu yana iya ruhuwa gare su. Inna hadha shay'un qad qalahu Allahu alaihi, wannan abu ne wanda Allah ya zan ya hukunta shi alaihi ga Iblis fil azaliyati, a cikin azaliya iyaka ya riga ya ƙare, amma fa ba an hana shi tuba ba. Sai Allah amara Allahu ala mala'ikata, sai Allah ya hori mala'iku ya ce an yas'aluhu. To shi shaiɗan da ya ce yanzu wai yana tuba gare ni kuma sannan yana biyar in rangwame, to ku je ku tambayo shi shaiɗan ɗin. Da suka zo sai suka tambaye shi, haƙiƙata inda tina'ika, shin haƙiƙanin gun sadda ka hannu mina sujudu ga sujada, kai Iblis ana tambayanka, shin nazarta, ka diba, awwalan, kan farko sadda Allah ya ce kai sujada, anna hadha, lalle wannan ma arada Allah tabaraka ta'ala, ka dibi tun farko ce wanda Allah ya ce kai sujada ga Annabi Adamu, ka dibi haƙiƙanin shi abu ne wanda Allah ya yi nihi tun farko, ka dibi haka? Ana tambaye Iblis. Wa zahabta, daga nan kai Iblis sai ka tafi ma'a muradin lahi, tare da muradin Allah, sai kai sujada tun farko, ka dibi haka? Amma tana'a ta, ko kai Iblis ka hannu bi ɗabi'ika, ɗabi'a ka dai wato ya ka alal misali ka hannu yin sujada da ɗabi'a. Sanda Allah ya ce su yi sujada sai baka dibo abu ne wanda Allah ya nuha ba tun cikin azaliya, sai ka hannu ga yin sujada ga Annabi Adamu da ɗabi'a ka. Wa ba'da zalika, bayan wannan abu ya daɗe, alimta, sai ka sano anna haza muradullah, ka ce kai wannan abu dai wato ya ka alal misali duk muƙamin da na tara da martabar da na tara da komai da komai, wannan bai komai ba. Yanzu Allah halicce shi ce wanda ya himu kai haka dai Allah dai ya nuho tun cikin azaliya. Daga nan sai ka zo ka ce ka tuba. Ƙala, sai Iblis ya ba su amsa ya ce hakan ana ni ibtana'tu dab'an, na hannu yin sujada ga annabi wajen ɗabi'a tawa. Wa ba'da zalika, bayan wannan, alimtu, sai na sano anna haza muradullah, wannan abu ne iyaka wanda Allah ya yi muradanta tun cikin azaliya. To min huna Shehu Abdulkadir Jelani ce tanan ne halaka Iblis zai halaka. Law kana yara, da Iblis ya zan yana ganin muradullahi tun awwalan, tun farko, haka Allah ya nufa tun cikin azaliya, fanqada, kuma sai Iblis ya jawo ma'a muradillah, tare da abin da Allah ke nuhi, to la yakunu al'amru ma'asiyatin, da al'amarin bai zama wa sabon Allah fi haƙƙihi, a cikin haƙƙin Iblis.
Walakin daga ne shi shaidan minartikabi martakaba ɗaban, saboda haye wa abin da haye ta wajen ɗabi'a, to lizalika halaka. To ba da zalika, bayan wannan ya ta'allalu, sai zan yana yankan uzuri wai bil qala'i. Sai bayan wannan iyaka ya haye, iyaka ya ƙi, wato iyaka da ɗabi'a, sai wato iyaka yana yankan uzuri wato da hukunta wa Allah ne wal qadar da qadara. Fa hadha la yujdi shay'an, wannan bai amfana da komi. To a lura da kyau, mu wato ya kama lura, duk sadda jarabawa iyaka ta sauka, ko mene ne, maza maza wato ya kama gano iyaka haka fa Allah ya nufa tun cikin azaliya. In kuma wato kamar mu ne iyaka abin da za mu gano ɗan aƙalli mu ce iyaka tajalli ne iyaka tun cikin azaliya. Kawai iyaka sai mu sallama gado mu zo mu shine cewa kana amrullah, al'amarin Allah bai gushe ba ƙadar, wai wato ƙala'an hukunci ne makaduran, wato ya kame wato makaliyan abin hukunta fi azaliyatihi, a cikin azaliyan shi. Kuma sannan nan ake son iyaka mu zanka gano haka, kan mu sake iyaka akan haka. In har sai da baya ga ɗabi'a ka taɓa shari'a ban yadda ba wallahi iyaka. To shi ne sakamar yanzu iyaka alal misali irin yadda jarabawa ta same mu iyaka yanzu, Allah ya isa, na sai da gona ta ɗan jaka, sai can da baya zuwa ce iyaka haka dai Allah ya hukunto, ka yi hasara, baka ga gonar, baka da wato ya kame, baka tare da Allah. Duk abin da ya sami ko menene ya kama mutum wasu al'amurra ai hikimomin Allah ke tabbata ciki. A bari iyaka almisali dalilin waɗannan abubuwan 'yan wato iyaka mai karatun me Allah ne wato iyaka ya qara'una alkitab, wannan da suke iyaka karatun littafi haƙƙi, to za su yi ta ganin wato iyaka dalili kaza Allah ya kaza, dalili Allah ya kaza, yadda ya kaza, abubuwa iyaka ga sunan.